Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau bidiyon mu za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi créer application naka na kanka. Ko in ce ka yi changer application cikin application ɗinka duk wanda kake so. In kana so ka canza WhatsApp ɗinka, sunan WhatsApp ɗinka, ka canza mai suna, ka canza mishi couleur, ka canza mishi duka abin da kake so, ka yi juya application ɗin ko wanda ba naka ba. Kuma da yadda za mu gwada muku yaya ne za ka yi ƙirƙiri naka application a cikin minti 1 tak ba tare da ka sha wahala ba. In kana so wani WhatsApp ɗinka ko Messenger ko Facebook, kana iya canza musu suna duka da form da komi ba tare da kowa ya shiga portable ɗinka, irin masu tsegumi wannan su shiga WhatsApp ɗinka da sauransu ko Facebook ko Messenger ko wani application da baka so kowa sani, kana iya canza mishi kamannu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon kwatanta muku yadda ake yin shi cikin 'yan mintuna ko in ce cikin minti guda. Ko da fara za ka zo ka shiga application ɗinka haka. Application nan shine zai ma permettre in ka yi komi da komi, ka canza kowane application suna wanda kake so. Yanzu ka shige shi haka, za ga duka cikin ya baka application ɗinka na cikin portable ɗinka nan duka gaba ɗaya haka. Kana ganin su dukkanin application ina ne na cikin portable ina ya bani nan. To bari mu gani wanne ya kamata mu canza suna wanda kun riga kun san shi. Bon, bari mu ɗauko Xender. Xender dai kowa san Xender, abin da ake envoyer da recevoir in soit video ko audio ko sauransu ko application. Bari mu nemo shi ku ganin shi. Bari mu nemo Xender ɗin mu ku gani. Yawwa, ga Xender ɗin mu nan. Yanzu da ka zo gashi nan cikin Xender ɗinka, gashi nan wannan, kun ga gashi nan Xender gashi nan, sai ka danna shi haka kawai. In ka danna shi zai baka wannan page. Yanzu na wannan application ɗin, in kana so shi kana iya canzawa. In kana so kana iya ka canza abun nan ɗin so ɗaya zuwa abun da kake so. In application uku kake so ka buɗe na Xender duka nan, ko huɗu ko biyar ko duka wanda kake so ka buɗe ka canza musu suna. To mu guda muke so, sai mu bar shi a guda ɗin shi. Nan gashi nan inda aka rubuta nawa, sai ka zo ka danna shi haka. Ka gani Xender ya baka nan, sai ka goge shi. Me kamata mu sa? Bari in sa wani abu, example in sa KNT, gani KNT TV, KNT TV. Kaga na danna shi, sai ka danna OK kamar da na danna haka. Sai ka zo nan changer la couleur de l'icône. Menene couleur de icône? Wannan dan form ɗin nan kana iya canjan couleur ɗin shi haka. Kana gani ka danna OK nan, ka danna abun nan wannan. Bari mu dawo ba ku gani. Sai ka zo ka danna wannan gurin haka. Sai ka danna, ka gani nan muna so mu bar shi haka, gashi nan kana gani tsanwa da ja. In kana so ka ƙara canza shi haka ne, bari mu bar shi a tsanwa da ja ɗin shi haka. Kun gani haka, sai ka yi OK. Nan aka ce retourner l'icône. Me retourner l'icône ake nihi nan? Kana iya juya Xender ɗin, tsanwan ya dawo sama, ya dawo sama haka. Example haka, yanzu nan daga na yi OK haka nan, in kana iya danna shi haka kenan. In kana so ka yi renverser shi haka, kana gani na juya shi haka. In kana so ka mishi haka, example dai bari mu bar shi haka nan. Kun gani mun juya shi. To sai ka zo nan faire pivoter. In kana so kana iya pivotan shi, muna iya mishi haka, mu bar shi haka. Kun gani dai nan haka, sai ka mishi OK. To jama'a, ga wani guri nan shine ajouter wani ɗan back. Menene back? Kamar wani ɗan rubutu haka wanda kake iya ajouter a saman nan a jikin application. Ina iya sa mishi, ina iya sa TV haka, kana gani haka. To yanda ka gane shi haka, haka zai tsaya haka nan, haka zai tsaya. Bari mu nemi wani ƙaramin rubutu haka mu sa. Bari in sa ka kawai haka, ina iya barinta haka. Kun gani haka. Shi wannan kana iya sa shi kamar just wani ɗan signe ne, example haka. Bari mu bar shi nan. To nan gashi nan aka ce remplacer icône. Nan kana iya sa hotonka ko ka sa wani Icon na wani application can daban, ko ka sa wani ɗan icon haka na abun nan, ka canza dai duka ma gaba ɗaya shi icon ɗin daga sandar wannan mai haka wannan, daga shi ka canza wani image. Example, ina iya sa photo na ko kuwa wani abun nan ɗinka da sauransu. Bari mu gwada muku example wannan. Bari mu gwada muku remplacer icon, bari mu gwada da photo ko kuwa da wani image haka can daban, ko kuwa da wani abun nan nan. Kun ga nan ina iya canza shi in sa wani abu nan haka. Example, kaga Android Auto wannan ina iya sa in maida shi Android Auto. Kowa bai san ba ga kun ga wannan abun, daga na danna shi ina iya koma kamar da na danna shi haka, na sa mishi wannan na Android Auto. Ko ina iya sa photo na nan, kana iya sa ka maida ka sa photon ka duk yanda ka ga dama dai. Bari ku gani, in zo wajen fotuna ku gani, in sa wani photo na haka ko wani hoton wani abu haka. Bari ya buɗe. Ya ɗan ɗau lokaci. Yawwa, example, ina iya sa wagga abu haka, screenshot da na yi haka. Bari in nemo photo na, bari in nemo cikin fotuna yahi, in nemo photo zai yi abin zai yi ba da mahimmanci ƙaratarwa. Yawwa, bari in sa photo wannan, kawai danna in sa wannan photon da na sa shi. Yanzu wannan shi kaɗai ne kake iya ka canza application ɗinka da sauransu. Yan uwa, don kar bidiyon ya yi tsawo, za mu takaita daga nan. Daga baya za mu kawo muku yanda za ka yi create application ɗinka na musamman mai sauƙi. Kana iya ka tattara wani bidiyon ka, wa'ansu hotunan ka a cikin 'yan mintuna kaɗan, bai wuce ba minti 5, kana iya yin shi komi da komi. Kawai da ka ƙare nan ka ƙare, sai ka zo waga guri gashi na wannan gurin, sai ka danna nan kawai, zai baka wannan rubutun. To kai bar ruwanka da su, sai ka zo nan ƙasa ka sa OK. Ka sa OK, sai ka bar shi gashi nan yana ta abun nan, yana ta uploading ɗin Xender wannan da ka yi. Gashi nan yana 25%, yana ta tahiya, yana ta tahiya. To ƴan uwa, wagga application ba wani application ba ne, sunan shi, bari mu gwada muku shi da sunan shi da komi don ku samu ku yi télécharger shi. Yawwa, kun gani, gashi nan ya sa signature de l'application nan, sai ka zo gashi nan ya ce ma kawai kai installing shi. Kun gani, gashi nan da suna da ya ce installer KNT TV, voulez-vous installer cette application? Ka sa installer. Gashi nan yana cikin installation. Kun gani, application ne mai matuƙar muhimmanci wagga application. Kamar yadda muka gaya muku, gaba bidiyon mu na gaba za mu kawo muku yadda za ka yi naka application in ba tare da ka canza na wani ba. Kar a manta kuma, wanda bai danna ba abu ne, ku danna mana abu ne, kuma ka danna ƴar ƙararrawa nan, da zaran mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi a kan lokaci, za a gaya ma ka same shi a kan lokaci. Yanzu gashi nan application ɗinmu ya yi télécharger. Yan uwa, kun ga application ɗinmu gashi nan haka, kun gani da wannan abin da muka ɗora gashi. Shi wannan application ɗin wanda muka yi aiki da shi ba wani ba ne application illa gashi nan App Cloner sunan shi, App Cloner. Kawai da ka shiga cikin Xender kawai za ka rubuta App Cloner, App Cloner, kamar yadda kuke ji dai, App Cloner shi ne za ka yi télécharger kawai. Za ka gane shi, ga nan logo ɗin shi, gashi yanda yake, gashi nan kuna ganin shi, gashi nan logo ɗin shi. Yan uwa, bari ku ga mu shiga cikin application ɗin da muka yi yanzu yanzu. Gashi nan kuna ganin shi nan, gashi nan, gashi nan.
An yi sa'a dai hoton da muka ɗora bai hau ba, wancan na farin dai da muka ɗora shi ne ya hau. Kawai sai ka danna shi haka. Bari mu danna shi ku gani. Kun gani, ya kawo mu cikin Xender. Gashi nan ya kawo mu cikin Xender, kuma da yake sabo muka yi salon shi. To wannan shine Africa. Kuma kun ga Xender ɗin mu nan guda. Gashi nan kun gani. To ƴan uwa, ƙarshen bidiyon mu, ku daure ku danna mana abonné, kuma ku danna mu like ko in ce aimer, don saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku yi partagen shi ga sauran jama'a don su ma su amfana da wannan bidiyo mai muhimmanci. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.